Sannan ba ku sanar mana wace ce ita ba. Sai yanzu da rana tsaka ku ce mana ba ku kuka haife ta ba. Bayan hakan bai isa ba, ki ce wai mu daina kula ta, ta yaya haka zai faru? Ami ta juya tana masa wani kallo ta ce, ka san dama ba na goyon bayan dawowar ka hutu ko? To kuwa za ka koma inda ka fito. In kuma kana da wata uwar da za ta gaya maka ka ji ne, sai ka tafi ka same ta. Fita min a nan. Juyawa ya fice daga ɗakin ya bar falon ma gaba ɗaya yana bugo ƙofa. Mahir ya bi shi da kallo ya jinginar da kansa jikin kujera ya lumshe ido. Gaba ɗaya ya kasa tashi a inda yake. Usman na koma a ɗakinsa ya ɗau jakarsa ya haɗa duk abin da zai haɗa a ciki ya fice daga gida ba tare da ya yi ma kowa sallama ba. Umar bai ma san abin da matakin da Usman zai yi ba. Dan shi ma yana shiga ɗakinsa dama jakarsa a shirye yake. Ya ɗauka kawai ya fice daga gidan. Yana ƙoƙarin ya duba ko akwai jirgin Abuja da safen nan. Sai da aka kira magariba sannan Mahir ya tashi ya fita daga falon Ammi yana idar da sallah a masallacin layin. Ya shiga motarsa ya wuce gidan shi. Daren ranar Mira ba ta yi baccin kirki ba, gaba ɗaya ta ji gidan ya yi mata zafi. Sai kusan asuba bacci ɓarawo ya sace ta kan daddumar da ta kwanta. Bayan ta idar da sallah washe gari kafin ƙarfe 8 ta shirya. Kawai tana son shiga makaranta ta nemi waje ta zauna ko za ta ɗan ji sanyi a ranta. To gaba ɗaya ta ma rasa wa za ta ce ma za ta tafi makaranta yanzu. Har cikin ranta ta ji tana tsoron Ammi ba kuma ta san ma su haɗu da ita. Ta miƙe daga zaunen da ta yi gefen gado ta ɗau jakar makaranta da duk da jirin da take gani ta nufi ƙofa a hankali ta buɗe. Kamar ko da yaushe yau ma hijab ne har ƙasa a jikinta. Sauka ta yi downstairs daidai nan Hajiya Amina ta fito daga kicin. Tana kallonta da mamaki ta ce, ina kuma zaki? Mira ta gaishe ta sannan ta ce, ban gama project ɗina ba. Zan shiga makaranta ne in je cafe. Hajiya Amina ta ce, to ai baki karya ba, ga breakfast can, je ki ɗiba. Sai sannan Mira ta tuna gaba ɗaya tun jiya fa ba kamar bata ci komai ba. Sai ruwa da ta yi ta sha, ƙila ma shi yasa take jin jiri yanzu. A hankali Mira ta ce to, ƙarasawa kicin ɗin kawai ta yi ta da shayi ta fito ta zauna a dining ta sha a hankali. Hajiya Amina da ke zaune a falon ta ce, Amira, ki je ki ɗeba abinci, in ba za ki ci dankalin ba akwai doya da kwai ki ɗiba. Mira ta girgiza kai ba tare da ta kalle ta ba ta ce, ba na iya breakfast da sassafe, idan na je makaranta zan ci abinci. Hajiya Amina ta ce, to shi kenan. Mira ta gama shan shayin ta miƙe ta kai kofin kicin. Sannan ta dawo falo. Hajiya Amina ta ce, abban ya san za ki makaranta yau? Mira ta gyaɗa mata kai ba tare da ta kalle ta ba. Hajiya Amina ta ce, to transport fa? Mira ta ce ya tura min. Hajiya Amina ta ce, to Allah ya tsare. Mira ta ce amin. Daga haka ta fita daga gida. Har Mira ta isa makaranta ba ta sani ba don ta yi nisa a tunanin da take. Har sai da mai adaidaita sahun ya juya ya kalle ta don yana ce mata sun isa, amma shiru kuwa ya ga idonta biyu. Ba wai bacci ko wani abu ba, jiyowa ta yi. Jiyowan da ya ne ya dawo da Mira daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ta fara kalle-kallen inda suke sai kuma ta sauka da sauri ta bashi kuɗinsa ta shiga cikin makaranta. Nesa da department ɗinsu ta zauna har sai da ƙarfe 10 ya yi sannan ta miƙe da ƙyar ta tafi cafe don yin printing ɗin kwafi ɗin project ɗin nata gaba ɗaya. Ba ta bar cafe ɗin ba sai 12, ita kanta ta san jikinta ya yi zafi. Ji ta yi ba ƙwari ga wani ciwo da kanta yake. Da ƙyar ta tako department ɗinsu ta ga motar Musharraf a parking space. Ta shiga cikin department ɗin ta tafi sama sai da ta fara zuwa office ɗin project coordinator ɗin su ta submitting nasa kwafi biyu. Sannan ta fito da kwafi ɗaya za ta kai office ɗin Dr. Musharraf. Tsaye ta yi na 'yan sakanni bakin ƙofar kafin ta yi knocking. Sai da ya mata izini sannan ta buɗe ƙofar ta shiga ya daga kai yana kallon ta. Ita dai bata yarda sun haɗa ido ba ta ƙarasa kusa da tebul ɗin shi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ɗan rusuna ta ce, "Good afternoon, sir."
Na zo na yi submitting project. Musharraf ya sauke idonsa daga kallon ta bayan 'yan mintuna. Ganin ba za ta ɗago kai ba can kuma ya ce, "Yaushe na ce ki submitting?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Cikin serious ya ce, "Ina tambaye ki, madam." Still kanta a ƙasa ta ce, "Ba zan iya tunawa ba." Ya ce, "Okay, na gani. Ki je ki dawo ƙarfe 5:40." Sai sannan ta daga kai ta kalle shi suka haɗa ido lokaci ɗaya ta ɗauke kanta ta juya ta nufi ƙofa. Ya bi ta da kallo har ta fita ta kulle masa ƙofarsa. Mira na fita ofis ɗin tana sharawa inda ya cika idonta ta sauka downstairs. Ji ta yi ba ta da ƙwarin da za ta ci gaba da zama a makarantar har zuwa sanda ta ci. Ta ji gaba ɗaya gaɓɓanta lokacin suna mata ciwo. Nan da ƙarfe 5 ɗin ya ce, kusan awa 5 kenan fa, to ina za ta je? In ma ta je masallaci za ta takura, masu sallah ne tunda kwanciya za ta yi. Ummi ce ta faɗo mata ta ciro wayarta a jaka bayan ta nemi waje ta zauna ta yi dialing lambar ta suna gaisawa cike da ƙarfin hali ta ce, "Kina hostel ne?" Ummi ta ce, "Wallahi ina makaranta, kin san yau za mu yi final paper ɗinmu kuma paper ɗin ƙarfe 4 ne. Za ki je hostel ɗin ne?" Mira ta ce, "Eh, na shigo in yi submitting project ɗina kuma supervisor ya ce sai ƙarfe 5. To na gaji, ba zan iya zama a makarantar har zuwa lokacin ba." Ummi ta ce, "To bari in zo department ɗin naku in kawo miki makullin yanzun nan." A hankali Mira ta ce, "To na gode." Katse wayar ta ta mayar jakarta babu ɓata lokaci sai ga Ummi ta zo ta kawo mata makullin. Mira ta amsa ta mata godiya suka fita tare. Ummi ta koma department ɗinsu. Mira kuma ta wuce hostel. Mira na isa hostel ɗin ta ji zazzaɓi ya rufe ta, da ƙyar ta iya yin alwala saboda sanyin da ta fara ji. Ta jira har lokacin sallah ya ƙarasa sannan ta yi sallah. Bayan ta idar ta kwanta ta rufe da bargon Ummi, nan da nan bacci ya ɗauke ta. A hankali Mira ta buɗe ido ta dalilin taɓa ta da ta ji an yi, da sauri ta miƙe zaune tana kallon Ummi. Da damuwa Ummi ta ce, "Baki da lafiya ne? Na ji jikinki ya yi zafi." Mira ta buɗe ido sosai ta ce, "Ƙarfe nawa please?" Ta kalli wayar hannunta ta ce, 5:30. Mira ta ce, "Ban yi sallah ba, sannan ya kamata na yi submitting project." Tana sauka daga kan gadon ta ji wani jiri ya ɗebe ta, ta koma da sauri ta zauna ta riƙe kanta. Ummi ta riƙo ta ta ce, "Ba ki da lafiya, kawai ki kira supervisor ɗin naki ki ce ba kya jin lafiya, ba kya jin daɗi." Mira ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a, zan iya daurewa." Daurewa ta ta miƙe tana kallon flask. Ummi ta ce, "Akwai ruwan zafi, zan yi alwala." Ummi ta ce, "Bari in ɗaura miki." Daga haka ta miƙe ta ɗaura mata ruwa a kan gas. Duk ƙarfin hali kawai Mira ke yi, amma da jikinta ciwo yake mata. Haka ta yi alwala ta dawo ta yi sallah sannan ta ɗau jakarta tana kallon Ummi ta ce, "Bari na je na yi submitting." Ummi ta ce, "To za ki wuce gida daga can ne?" Mira ta gyaɗa mata kai sannan ta yi mata godiya ta fita. Ita kanta ba ta san yadda ma ta iso department ɗin nasu ba tsabar yadda take ji a jikinta. Har a sannan Musharraf na makaranta don ta ga motarsa a parking space. Department ɗin shiru sai wasu lakcarori kawai kaɗan. Alamar yau ba a yi jarabawar ƙarfe 4 ba a department ɗin. Duk 'yan department ɗin sun gama jarabawarsu. Hawa stairs kaɗai sai da ya ɗauke ta minti 7 don sai da ta huta ta ci gaba da tafiyar. A haka har ta isa ofis ɗin Musharraf ta yi knocking. Ya mata permission na shigowa ta shiga ofis ɗin ta kulle ƙofar. Wani mugun sanyi ta ji na shigar ta saboda AC da ke kunne. Cike da ƙarfin hali ta ƙarasa gaban tebul ɗinsa. Ta ƙi kallonsa ta ajiye masa project work ɗin nata a kan tebul ta ce, "Good evening, sir." Shi dai kallonta kawai yake ganin ya ƙi ce mata komai, ga shi ta gaji da tsayuwar. Dan jiri kawai take gani ga sanyin da ya sa ta fara ɓari. Kawai ta zauna kan kujerar wajen. Miƙewa ya zagayo ya zauna kujerar da ke facing ɗinta yana kallon ta a hankali ya ce, "Lafiyar ki ƙalau?" Still take barin ta da ido da shi ya kula tana karkarwa.
Ya ɗau remote ya kashe AC ɗin ofis ɗin yana kallon ta ya ce, "Mira." Sai sannan ta ɗaga kai ta kalle shi. Ya ga yadda idonta ya zama, miƙewa ya da sauri ya dafa goshinta ya jero mata tambayoyi ba tare da ya jira amsar ta ba. "Baki da lafiya ne? Jikinki ya yi zafi." Duk da halin da take ciki ta wani haɗe rai ta cire hannunsa da sauri a goshinta. Ta miƙe ta nufi barin wajen. Ji ta yi wani gajiya tuni ya kama ta ya zaunar da ita kan kujerar. Nan da nan hankalinsa ya tashi, still yana riƙe da ita ya ce, "Tun yaushe ne baki da lafiya?" Mira ta haɗe kanta da tebul bata ce komai ba. Da sauri ya koma ya buɗe durowa ɗinsa ya ciro blood pressure ya dawo ya duka gabanta ya kamo hannunta. Janye hannun ta yi, nan da nan hawaye ya cika idonta amma ta kasa cewa komai. Cike da damuwa ya ce, "Ki bari na duba jininki." Hakanan ta bari ya duba ta ya sa mata komai da komai. Da sauri ya zauna a kujerar da ke kallon ta. Ya ce, "Subhanallah, jininki ya hau su. Jininki fa ya yi ƙasa sosai. Me yake damunki? Me yake faruwa?" Mira dai bata ɗago kanta ba, hawaye ne kawai ke zuba a idonta. Miƙewa ya ɗauko mug ɗinsa ya ɗauraye ya zuba ruwan zafi ya haɗa mata coffee drink. Ya ɗan huce da ruwa sannan ya dawo gabanta ya ɗago ta ya ce, "Ki sha don Allah. Shi ne taimakon farko na gaggawa. Sai mu tafi asibiti yanzu." Hannunta na rawa ta amshi mug ɗin. Ganin haka ya ƙi sake mata ya fara ba ta kofi ɗin da kanshi sai da ta kusa shanyewa ya ƙyale ta ya ajiye kofin ya kashe firij ɗin ofis ɗin. Ya saki labulen ya dawo ya ɗau makullin motarsa. Amma sai ya tuna ba lallai ta iya tashi da kanta ba. Ya san department ɗin ba kuma wanda zai taimake ta. Kawai ya fita ofis ɗin yana fatan zai ga wata student mace ko kuma lecturer da za ta riƙe Mira zuwa motar shi. Dr. Asma'u ya samu ofis ɗinta ta biyo shi har nashi ofis ɗin bayan ya gaya mata abin da ke faruwa. Ta ɗago Mira tana mata sannu suka fito daga ofis ɗin har zuwa parking space tana riƙe da ita. Backseat ta buɗe mata. Tana kallon Musharraf ta ce, "Dakta, ko za ka jira rufe ofis mu tafi asibitin tare?" Ya ce, "To ba damuwa." Ta koma cikin department ɗin, sannu kawai yake ma Mira da ta haɗe kanta da seat ɗin motar. Haka Dr. Asma'u ta dawo ta same su da jakarta ta shiga backseat ta ɗago. Mira tana mata sannu. Musharraf ya shiga mota suka kama hanyar asibiti. Tun da aka yi ma Mira allurai aka saka mata drip take bacci, Dr. Asma'u suna isowa asibitin bayan an yi. Mira dama ta wuce. Musharraf na ganin ƙarfe 8 ya yi kawai ya deciding ya kira Mahir saboda ya san za a kira Mira a waya kuma jakar na ofis ɗin shi. Ya yi mamaki da ya gara sannan Mahir bai kira shi ba tun da zuwa yanzu dai ya san dole za a san bata koma gida ba. Mahir na daga kiran bayan sun gaisa Musharraf ya ce, "Mira ce ba ta da lafiya, ana tana nan asibiti tun wajen 6:30." Mahir ya shiru sai kuma hankali ya ce, "Subhanallah, bana gari amma zan tura maka namba Abban yanzu. Ni ma ban jima da kunna wayar ba, ƙila Abban ya neme ni bai same ni ba. Bari na aiko ma lambar shi." Musharraf ya ce, "To ina jira." Babu bata lokaci Mahir ya tura masa lambar Abba. Musharraf ya dialing bayan Abba ya yi picking ya gaishe shi sannan ya gabatar da kansa tare da sanar masa dalilin kiran. Duka lokaci ɗaya. Abba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tun 6 ake kiran layinta ba ta ɗagawa." Musharraf ya ce, "Ina tunanin jakar nata na makaranta." Abba ya ce, "Wani asibiti?" Musharraf ya sanar masa. Abba ya ce, "Gani nan zuwa yanzu, na gode." Daga haka ya katse wayar. Hajiya Amina ta fito daga ɗakin ta sanye da hijab bayan Abba ya sanar mata Mira na asibiti. Sai ga Mama Ladi ta taho daga ɓangaren Ammi riƙe da kwanon abincin da ta ce za ta kai kicin. Hajiya Amina ta ce, "Mama, wai malamin makarantar su ya kira tana asibiti an kwantar da ita."
Yanzu abban nasu ya kira yake gaya min. Mama Ladi ta saki salati ta ce, mun shiga uku, asibiti kuma me ya same ta? To ke yanzu ina za ki da ijabi? Hajiya Amina ta ce asibitin za mu tafi, yana waje yana jira na. Da sauri Mama Ladi ta ce jira ni in ɗauko gyale mu tafi tare kawai. Ai hankalina ba zai kwanta ba idan ban bi ku ba. Hajiya Amina ta ce to zan jira ki a ƙasa mama. Da sauri Mama Ladi ta koma ɓangaren Ammi. Amina zaune kan darduma a falo, Mama Ladi ta ajiye mata kwanon hannunta ta fige mayafinta ta ce, to ga Mira can ba ta san inda kanta yake ba a asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai, yanzun nan aka kira daga asibiti aka sanar za mu tafi da su Mamuda. Ami ta juya da sauri ta kalli Mama Ladi da har ta fice daga falon da gudu da mayafinta. Ko da suka isa asibitin har sannan Mira bacci take. Musharraf ya miƙe da kan plastic chair da ke zaune yana ma Abba sannu da zuwa. Da ladabi kallo ɗaya Abba ya masa ya amsa ya ƙarasa ward ɗin yana kallon Mira. Musharraf ya gaida Mama Ladi da Hajiya Amina da ladabi, Hajiya Amina ce kawai ta amsa. Mama Ladi ta dafa ƙirji cikin rawar murya ta ce, to me ya same ta ni Ladiyo? Cikin rawar murya ta ce to me ya same ta? Ko hatsari da ta yi? Don lafiya ta fita daga gida. Abba ya kalli Musharraf ya ce, ina son na ga likita. Dr. Musharraf ya ce to yana ofis Abba. Abba ya bi bayan sa bayan suka fita daga ofis ɗin likita. Har ƙarfe 11 dare Mira ba ta farka ba. Hajiya Amina ta koma gida ta kawo mata blanket da kayan shayi da flask ta dawo. Babu yanda Abba bai yi da Mama Ladi kan maida ta gida ba sai Hajiya Amina ta kwana. Amma ina ta ƙi. Hajiya Amina na kallon Abba ta ce to kawai ka tafi ka bar ka tafi Alhaji. Da sauri Mama Ladi ta ce a bi shi ku tafi. Ni kaɗai raina na isan duba ta. Abinda duk 'ya'yan mijina da jikoki ya na dinga wahala da su in aka kwantar da su a asibiti. Ga shi gantalallin ko bin ta kaina ba sa yi yanzu. Ai inda sabo ni dai na saba da jinyar jama'a asibiti. Kawai ku tafi ku yi baccin ku ina nan. Babu yanda suka iya haka nan suka tafi gida suka bar Musharraf. Duk da Abba ya ce masa ya tafi gida shi ma lokaci ya ƙure. Mama Ladi na kallon Musharraf bayan tafiyarsa Abba ta ce to kai kuma bawan Allah ai mun gode kuma haka. Ka kama hanya ka yi tafiyarka. Allah ya saka da alkhairi. Ko da wani abin da kake so a baka ne da ka kasa ka tsare ka ƙi tafiya. Musharraf da ke kallon ta ya mata sallama ya juya ya fita daga ward ɗin. Ta ce haba kai ba sanin ka aka yi ba ba komai ba. Daga ka yarinya asibiti kawai sai ka maƙale cikin mu ka ƙi tafiya. In ma wani abu kake so a baka ai da tun wuri ka faɗa shi Mamudan zai baka. Ko 'yar 5,000 ce ya sallame ka. Reception Musharraf ya koma ya zauna don bai jin zai iya tafiya gida. Tunda Musharraf ya fita daga ɗakin Mama Ladi ta ɗau bargon da Hajiya Amina ta kawo ma Mira sabo fil da shi a leda. Ta warware shi ta shimfiɗa a ƙasa ta kwanta ko minti 2 ba ta yi da kwanciya ba ta cika ɗakin da munshari. Wajen ƙarfe 12:30 Mira ta farka sosai kanta ya mata nauyi ta kasa buɗe idonta gaba ɗaya. Ta miƙe zaune da ƙyar tana bin ɗakin da kallo amma ta kasa sunkuyawa ta ga wanda ke munshari a ƙasa tsabar ciwon kai. A hankali aka buɗe ƙofar ɗakin. Musharraf ya tsaya bakin ƙofar yana kallon Mama Ladi da ke baccinta kamar a ɗakinta take. Ya ƙaraso cikin ward ɗin bayan ya kulle ƙofar a hankali ya nufi gadon yana kallon Mira da damuwa ya ce baby kin tashi? Ya kike ji? Ta kasa cewa komai. Buɗe flask yayi ya fara haɗa mata shayi mai kauri sannan ya miƙa mata ya ce za ki iya riƙewa? Ta amshi shayin ya zauna plastic chair da ke kusa da wajen yana kallon ta. A hankali ta dinga shan shayin tana sai da ta sha mai ɗan yawa ta mayar masa da sauran ya ajiye. Ya ɗau magungunan da dakta ɗin ya bari a ɗakin da ta sha Idan ta farka. Ya buɗe su ya bata ta amsa ta sha a bottle water. Ganin tana disconnect tana cire drip ɗin da ke hannunta ya ce, "Me yasa kike cirewa?" Cike da ƙarfin hali ta ce, "Zan yi sallah." Ya ce, "Okay." Tashi ya cire mata da kanshi sannan ya kamo hannunta ta sauka daga kan gadon a hankali. Duk wannan abin Mama Ladi na ta buga munsharinta kamar ƙato na bacci. Mira na idar da sallah Musharraf ya maida mata ruwan. Yana kallon ta ya ƙasa da murya ya ce, "Ki yi haƙuri Mira, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru." Ita dai bata ce masa komai ba, a hankali ya ce, "Kin san ina son ki sosai." Komawa ta yi ta kwanta ta kulle idonta, bai kuma ce mata komai ba sai kallon ta yake har ya ga alamar ta koma bacci. Musharraf bai bar ɗakin ba sai da aka kira sallar asuba, kuma har sannan Mama Ladi bata farka ba. Ya kamo hannun Mira da ke bacci ya yi kissing ɗin hannun sannan ya fita daga ward ɗin ya kulle ƙofar. Washegari da safe ƙarfe 7 Mama Ladi na zaune kan bargon da ta kwana ta haɗa shayinta cikin kofi. Mira dai na kwance idonta a rufe duk da ba bacci take ba. Buɗe ƙofar ward ɗin aka yi, Hajiya Amina ta shigo da sallama da basket ɗin breakfast. Mama Ladi ta amsa sallamar Hajiya Amina ta gaishe ta da ladabi. Mama Ladi ta ce, "Lafiya lau Hajiya." Mama Ladi ta ce, "Lafiya lau. Ya kwanan takwara?" Mama Ladi ta ce, "Wane kwana 'yar nan? Ni ina na ga ta bacci an bar min amanar yarinya. Ke dai kawai a yi sha'ani. Ita kam dai ta sha baccinta." Hajiya Amina ta ce, "Allah sarki, dama gida za ki tafi yanzu, ki samu ki yi wanka ki karya sai ki kwanta ki yi baccin ki huta." Mama Ladi ta ce, "A ni ba sai na wani je gida ba, abin da inda sabo na saba sai in yi kawai kowane dare a haka." Hajiya Amina ta ce, "To bari in zuba miki abinci kawai ki karya." Mama Ladi ta ce, "Wato dama yunwa nake ji." Ƙarfe 8 Musharraf ya shigo ward ɗin har ya je gida ya yi wanka ya dawo. Mama Ladi na kallonsa ta ce, "Yau na ga bala'i. Sake dawowa kai ɗan nan, ba na ce ka tafi mun gode ba?" Hajiya Amina ta ce, "Mama, na ji fa Alhaji ya ce min malamin makarantarsu ne, shi ne ma ya kawo ta asibitin." Mama Ladi ta ce, "Ayyo, to kai ba sai ka yi bayani ba, wallahi na zata irin gayun nan ne masu zaman banza, na ga sai sintiri yake kamar yana son a biya shi abin da ya yi. Ashe malamin su ne, sannu ka ji yaro." Musharraf dai murmushi kawai yake ƙaraso tana kallon shi ta ce, "Ai tun da ka tafi ka bar mu wajen ƙarfe 12 nan har yanzu a haka nake. Hana rantsuwa dai na ɗan gyangyaɗa." Musharraf ya dinga kallon ta babu ko ƙiftawa. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.